Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. Shirin Kasuwa a Kai Miki Dole shiri ne da ke shiga kowace irin kasuwa na lungu da saƙo a ko'ina a faɗin duniya. Sunana Aliyu Saini Baduko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon dai shirin Kasuwa a Kai Miki Dole ya yada zango ne a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya, inda kuma muka yi birki a kamfanin Naxluk Global Ventures Limited. Kamfani ne da ya shahara wurin gudanar da hada-hadar kuɗaɗe ta hanyar intanet, wato cryptocurrency, wanda kuma yake da cibiyar da ke horar da al'umma daban-daban wurin yadda za su koya hanyar business online, wato kasuwanci ta hanyar yanar gizo. Kazalika kamfanin da Stock Global Ventures Limited da ke Royal Plaza a Zoo Road a jihar Kano suna harkan gine-gine da kuma fitar da mutane ƙasashen ƙetare. Da yake Hausawa dai kan ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, bari mu ji daga bakin shugaban wannan kamfanin, inda zai mana ƙarin haske dangane da hada-hadar da wannan kamfani yake yi.
Mai sunana Nasir Isa, na ni ne MD na Nasnu Global Ventures Limited, wanda mutane da yawa na san ba su san wannan kamfanin ba, wanda kamfani ne wanda an kirkire shi ba don komai ba don a taimaka ma mutane wanda suke faɗi tashi, especially talakawa irina. So mun duba mun ga cewa yanayin da ake ciki a yanzu, ko in ce yanayin da muke ciki na halin kakani kaka da ake ciki, a faɗi a tashi, abubuwa sun yi wahala, sai muka ga cewa me za mu fito da shi wanda za mu taimaka ma al'umman arewacin Najeriya, ka ba ma na Najeriya ba, na ma ƙasashen waje, wanda duk za su iya amfani da wannan dama ta wannan kamfanin National Global Venture Limited. So kamfanin National Global Venture Limited an kirkire shi da wasu manufofi daban-daban wanda zan faɗi kaɗan daga ciki. Manufa na farko, an kirkire shi don matasa wanda za su dogara da kansu, wanda ba sai sun dogara da gwamnati ba, wanda ba komai ba ne gwamnati za ta yi mana, saboda sakamakon population ɗinmu ya yi yawa. In kuka duba graduate da muke samu a shekara suna da yawa. So sakamakon haka sai muka ga cewa shi Nasnu Global Venture sai ya keɓe wani area ko ya keɓe office ɗin shi wanda yana ba mutane bita kyauta. Ya za a yi ka samu ilimi na abin da ya shafi harkan technology, na abin da ya shafi harkan technology, sannan na abin da ya shafi harkan misali AI, ma'ana artificial intelligence, abubuwa dai na zamani ko fasaha ta zamani wanda ake samun ci gaba kuma ake samun alheri a kansu. To wannan shine Nasnu Global Venture ya yi focusing a kan shi don ya fahimtar da mutane. Sannan bayan wannan kuma, a kamfanin Nasnu Global Venture sun ƙirƙiri, suna da waje wanda suke ba mutane bita kyauta, ba a bukatan ko naira ɗayanka wanda za ka biya a ce na wannan bitan. Za ka zo za mu baka bita kyauta wanda da wayan hannunka za ka iya dogara da kanka, ka dingi samun alheri, ka dingi samun kuɗi, ba ma in naira ba, in dala, in pound da sauransu. Sannan a wannan kamfanin Nasnu Global Venture Limited mun haɗa gwiwa da kamfanonuka daban-daban. Kamar yadda kuke gani, kamfaninmu yana da aims and objective, ma'ana abubuwa da yake yi. Ɗaya daga cikin abin da yake, akwai abin da ake cema ma'ana our services shine all kind of network marketing, both online da kuma offline. Muna yin kasuwanci na zamani wanda yake na zahiri ne da kuma na baɗini, ma'ana na digital, na zamani kenan a waya. Sannan kuma muna yin na zahiri wanda kaya ne a hannu, shine muke cema all kind of network marketing, both online and offline. Sannan muna da abin da ake cema general contract and general supply, ma'ana mun haɗa gwiwa da ko muna haɗa gwiwa da kamfaninnuka daban-daban irin na waje. Kamar yanzu haka muna ɗaya daga cikin wani project da muke da shi wanda ake ce masa Win 3, wanda daga Singapore mutanen suka zo nan, suka yi tattaki suka zo Nigeria, Nigeria daga headquarter Abuja, da suka yi rijistan SEC, suka yi rijistan CAC, ba inda suka tsaya kuma sai nan ofis ɗinmu na National Global Venture a jihar Kano. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa muke samun ci gaba a wannan tafiyar. Sannan buɗe wannan tafiyan da muka fara ko buɗe wannan kamfanin, mun samu mutanen da sun samu ci gaba. Yau muna gode ma Allah, zawarawa da yawa wadda akwai matan da suna samun kuɗi sama da ₦500,000 a wata, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, sama da mutane 30 ko in ce 50, kuma duk ta dalilin wannan cibiyar da muka kafa. Sannan yanzu haka mun haɗa gwiwa da wani kamfani, wanda kamfaninnika daban-daban kai, wanda za mu fara sai da wani admission ne wanda mutumin da yake so ya yi diploma, maybe ba ma online ba, A'a, physical. Akwai wajen training da za a yi, za a fara sai da form din, amma ba mu gama kammala komai yadda ya kamata ba. A wannan Januwarin za a fara. Za ka samu certificate. Certificate din ma ba na Najeriya ba, a daga ƙasan US can za a baka certificate. So duka nan dai muna samun wannan connection din, dan shi nace muna da general contract and general supply, ma'ana import and export. Sannan muna da general consultancy da muke yi a nan office dinmu, wanda mutane da yawa suna zuwa suna ba mu bita. Mu karan kanmu da muke cikin Nasnu Global Ventures, akwai masu ilimi dangane da abin da ya shafi harkan fasahan zamani, ma'ana artificial intelligence ko technology, abin da ya shafi AI. Akwai wanda suna ba da bita duk weekend, Asabar da Lahadi. Sannan muna gayyato wasu malamai daga wani waje ma, wanda in an tara mutane a nan su ma suna zuwa suna ba su bita kyauta. Sannan banda shi kuma muna harkan delivery and services. Bayan haka kuma muna yin abubuwa abin da ya shafi harkan kamar property da sauran other abubuwan ma, wanda kamfanin da ya buɗe hanyoyi daban-daban. Yanzu muka taso kuma da yardan Allah kuma muna samun haɗin gwiwa manya-manyan mutane ma, wanda sakamakon manufanmu da muka buɗe mutane suna benefiting, suna amfana. Shi yasa mutane da yawa, manyan mutane ma suna kiran mu su ce to mu zo mu ji me muke da shi, me muke da bukata, mu gaya musu, kuma suna ba mu support 100%. So buɗe wannan wajen mun yaye ko muna kan yaye matasa da mata da maza wanda suna samun alheri sosai, saboda muna da wani tsari wanda abin da ya shafi shi harkan online ne. Shi kuma ana ce masa tsari ne na networking business na online, wanda ya shafi harkan networking business na online, abin da ake ce masa 5TU. Mutane da yawa yau suna samun ₦1, miliyan 1, miliyan 200,000, 500,000, suna da yawa wanda mun yaye su kuma ta ƙarƙashin wannan cibiyar dai ta Nasnu Global Venture. So ba abin da za mu ce sai alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan manufanmu na gaba daga yanzu zuwa ending of 2025, abin da muke so, muna so mu ga cewa mun yaye matasan da sun kai kimanin mutum 2,000, wanda kowane mutum ɗaya akalla yana samun sama da miliyan 2 a wata. Wannan shine manufar Nasnu Global Venture.
A nashi bangaren, shugaban fannin kasuwanci na wannan kamfani ya yi mana jawabi ne kan abubuwan da suka sanya a gaba, kamar yadda yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Injiniya Habib Umar Usman, ME na Nasnuk Global Ventures Limited, ma'ana Marketing Executive na Nasnuk Global Ventures Limited. Alhamdulillah, kamar yadda MD Nasir Isa ya bayani akan kamfanin Nasnuk Global Ventures Limited. Eh, gaskiya ne, wannan kamfanin an kirkire shi ne saboda a tallafawa matasa, musamman wannan hardship ɗin da ake ciki na Najeriya. So mun kirkiri wannan kamfani ne ta dalilin wani opportunity da muka samu, muka kuma amfani da shi, shine ake cewa 5TU network. Wannan 5TU din shine ruwan ciki. Wannan dalili ne sa muka samu ruwan ciki. Muka duk abin da ka shigo a wannan office din, kama daga renting office, solar da ka gani wa matasan da suke mana aiki a wajen, complete an same shi ne ta wannan sanadiyar opportunity na 5TU. Kuma kanku a wajen taron 5TU na ƙasa gabaki ɗaya muka haɗu da ku, kuma kuka ga ya dace ku zo domin mu yi magana akan wannan kamfani da muka same shi ta silar wannan ainihin 5TU networking din. So mun buɗe Nasnu Global Ventures Limited akan mu ba da bita kyauta a ɓangaren artificial intelligence, yanda idan kana samun kuɗi za ka riƙa samun kuɗi kana bacci. Matuƙar Najeriya muna da overpopulation, muna da over 250 million mutane. To matuƙar kana wannan Nigerian, to definitely ya kamata a ce kana cikin community din da za su rinka tara ma kuɗi. Shine muga ya dace duk abin da zaka samu kuɗi sai ka samu ilimi akai. A hall din mu muke ba da bita free of charge. To Allah Tabaraka wa Ta'ala sai duba zuciyarmu a bangaren wannan, sai ya haɗa mu da wasu kamfanoni da suke a waje, outside the country, da sai dai mu ji abu a kudu. Saboda haka muka ga ya dace mu ma mu kirkiri namu limited liability din, saboda da ilimin mu da komai. Cikin ikon Allah sai Allah ya ba mu wannan Wing 3. Wing 3 is an ecosystem. Kamar yadda mutum ya rasa BTC, muka rasa BNB dinmu, muka rasa Ethereum, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana Wing 3. Wing 3 is an ecosystem. Sun zo daga Singapore, directly proportional from there suka zo Nigeria, kuma ba inda opportunity nan ya zo kaf Nigeria, Afirka, sai Nasnu Global Ventures Limited. Kuma yanzu ga baki ɗaya a Nigeria, a Afirka, ba mu wuce mu 100 da wani abu mu ne muka san wannan opportunity. So shi sa A wajen taro, in ka kula, zaka ga yawanci zaka gani da ƙananan kaya da pickup, saboda mu sharing wa mutanen mu yan arewa, saboda different state, 36 state ne muka haɗu, har da yan Niger, har da yan Chadi, har da yan Kamaru dukka, kuma kowanne ya ji wannan opportunity ne. Saboda in ka duba a baya, BTC da ya zo, mutane ba san shi ba, za ka iya sayi a baka kyautarsa. So wannan Win3 din, sakamakon yadda aka yi muka bincike shi, da suka zo Najeriya, suna duk wani security agency suna ƙoƙarin rijista da shi, kuma an ce sun gama. Kuma January ɗin nan on 15 za su zo, za a yi mega seminar a Najeriya. So wannan opportunity ne muka ga ya dace mu ga al'umma, saboda wannan Win3 din ecosystem gabaki ɗaya total supply is 210 million ne. Wanda suka fitar a circulation na gaba ɗaya duniya wanda suka saki shine 21 million. Kuma sun wannan coin din gaba ɗaya 21 May ne aka buɗe shi, last month, 7 month kenan, 0.01, yanzu yana 0.78. Kaga wannan abu ba na wasa ba ne, abu ne wanda za a tafi tare. So yana da use case guda uku. Tsarin Win3 yana da use case ne guda uku. Duk wani ecosystem use case shine yake tafiya da shi. Akwai WeThink, wanda duk Najeriya muna da over 100 million wanda muke access to Android da iPhone da waye. To za ka yi amfani da shi through social media, za ka yi Facebook, TikTok, Instagram. In muka yi, ai ba kuɗi muke samu ba. To shi kuma wannan, in kana yin kaɗa kowannen WeThink ɗin, na farko socializing za ka yi, mining ne. Yannan yana da World ID, abinda ake cewa World ID, kamar NIN, BVN. Babu wanda za ka yi searching yanzu a Facebook, in kai searching Muhammadu Buhari, za ka ga Muhammadu Buhari sama da mutum 100. To da scammers. Shi kuma wannan, in ka sa Muhammadu Buhari, kai kai kadai ne. That's the use, that's the World ID. Sannan yana haɗe da mai Worldcoin. Worldcoin yanzu ya kai daraja 2.2, shi yake ɗaga shi. Sannan akwai abin da muke cewa WingPay. WingPay da suka zo Najeriya, muka yi sauke su a nan ta Bristol Palace, muka yi dinner, irin muka ci abinci, mun kashe kuɗi over 800 and something dollar. Amma abin da zai burge ka, da Visa card ɗin suka biya. Visa card, ma'ana da Wing ɗin aka biya wannan kuɗi. So yana da opportunity da yawa. Wannan socializing ɗin da kake, mining kake. Idan mutum Android ne da shi, zai shiga ta Chrome ne zai ɗauko shi, zai saka install.win3.xyz. Idan iPhone ne da kai kuma, direct zaka tafi Apple Store, ka sa WeThink, zaka yi installing din shi, ka sa ID ɗinka, ka canza komai da nickname ɗin da komai, shikenan. So bayan haka, wannan shine first use case, saboda tun da dai menene ake cewa, WhatsApp da Facebook za su zo kawai don muna sa data muna abu suke generating billions of dollars a Nigeria. To wannan coins din, wannan use case din kawai zai baka dama a ce ka shiga wannan tsarin. Sannan na biyu, akwai abin da muke cewa WingPay, kamar OPay ne, PalmPay da za su zo da shi, wanda za mu riƙa cire kuɗi, wallet ne. Kaga ta nan da za ka samu wannan coin din. Sannan abu na biyu, akwai WingFi, that's financial. Financial din shine ba za ka taɓa samun wannan coin din ba sai through staking. Let's say kai staking $100, za ka samu ROI, that's reward, 0.6. Idan kai staking $500, 0.7. In kai staking $2,000, 0.8, up to $50,000. Wannan reward din za ka riƙa samu. Ma'ana idan ka kai kuɗin ka banki, idan ka shekara ɗaya a kuɗin ka suna nan, ba abin da za su kara ma. To su wannan, due to the financial issue, idan ka sa kuɗin ka, kuɗin ka zai rinka baka reward. Shi sa na ce maka ba za ka samu wannan token din ba sai ka yi staking. In kai staking, za su baka 20% Wink, shine wanda za a yi burning, wanda coin din zai riƙa sama. 80% za su ajiye maka kuɗinka in dollar ko in Worldcoin. An fahimta? Sannan kuɗinka zai times 2. In $1000 ne, zama times 2. Sannan na ƙarshe use case din shine Wing X, XI kenan, shine product na waya. Wannan wayar akalla ta kai 800, $950. To amma wannan ba ta siyarwa ba ce, ta community ce. Ko ka kai waye, sannan zaka iya mining over 100 mining, wanda kuma direct zai tafi wallet ɗinka, direct zai tafi WingPay ɗinka, direct zai tafi Visa card ɗinsa. Sannan Visa card ɗin nan, in dai kai staking $2000, kai qualifying a baka Visa card, ma'ana kuɗinka yana ciki, kuma zaka iya topping daga nan har $50,000. Wannan dama ce ga ma'aikata, dama ce ga waɗanda suke canjin dala, dama ce ga waɗanda suke zuwa kasuwanni, suna tafiya ƙasashen waje, suna business. No matter how a ce ka tibi tibi ka ɗau dala zaka tafi siyayya, so wannan kuɗin ka yana cikin katinka. So wannan opportunity ba na wasa bane, saboda ya kamata a ce.
Shirin Kasuwa a Kai Miki Dole kuma ya ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikatan wannan kamfani.
Sunana Nura Suleiman, ni ne DMD, ma'ana mataimakin manajan darakta na Nasnu Global Ventures Limited. So ni ba wani abu zan ce mai tsayi ba, sai dai na yi magana akan 'yan uwana matasa, don duk abin da za a yi magana ake ta matasa.
So kawai mu burinmu Nasnu Global Ventures Limited, mu ga rayuwar matasa ta canja, mata da maza. Me yasa muke so mu ga rayuwar matasa ta canza? Saboda matashi kusan shi za a iya cewa ma shine al'umma gaba ɗaya. Saboda in aka ce mutum yana tasowa yana da kyakkyawan hali da kyakkyawar ɗabi'a, to zai zama tsoho, kuma tsohon nan shi ma mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawar ɗabi'a. Wannan shi ake kira da matashi. So abinda nake so in ƙara jawo hankalinmu, mu Nasnu Global Ventures, mu matasa ne, kuma mun shirya tsaf ganin gyara rayuwar 'yan uwanmu matasa. To kuma matasa da iyayenmu, sai kun ba mu haɗin kai na wajen turo su Nasnu Global Ventures Limited.
To, salamu alaikum, sunan da Comrade Abbas Abdullahi Abbas, kuma a matsayina na uba kuma cikakken ɗan siyasa wanda aka ga da, aka ga jiya, kuma yanzu ana ganin yanzu. To, alhamdulillahi, na zama interested a wannan program nasu, ba don komai ba saboda dama duniya yanzu gaba ɗaya ta tafi ne akan yaya za a taimaka wa matasa. Da muka je China, in Chinese proverb suna cewa daga koya daga kullum kama kifi kana ba mutum, gwara ka koya masa inda zai je rinka kamo kifin da kansa, don shi ma ba wasu. So irin wannan ta sa ma in fact muka yi wa gwamnatin tamu, wato ta nan jihar Kano, aka da santoci na matasa. Aka taso ni takanan zo in ga wannan program na zan su ma co-opting ɗinsu yanda za a jawo matasa da yawa cikin wannan program. Sannan ina kira wasu gononin ma arewa, akwai gononi wanda suka kai ci gaba sosai kuma masu son ci gaba, wato put aside, misali kaga gwamnan Kaduna mutum ne mai son ci gaba sosai. To irin su muna son su karɓi wannan tafiya ta wannan. Akwai injiniyoyi masu basira, akwai abu na karuwa wanda matasa in suka karu shi kenan dukkan wasu masifu da ake na kwacen waya na bai an wuce wannan. Akwai gononi ma namu wasan karuwar matasa irin har na Jigawa da irin na suka tsana, duk wayannan mun da na Kano dama ai a ciki muke tsindam. Na Kano dama ai saboda ma kanan ta ƙare ɗin ta karɓi abin ashe sa ma aka turo ni a matsayina na cikakken ɗan siyasa na Kana, kuma wanda ya riƙe sakatare ma na harkar ilimi. To wannan abu muna kira ga ma dukkan Najeriya da Arewa musamman, a cikin da nan ne aka fi cewa ai talauci ya yi yawa. To ba talauci ba ne ya fi yawa, babu maraya in ji Hausa suka ce sai rago.
A lokacin da muka je mun tadda ana horar da matasa yadda za su dogara da kawunansu ta hanyar kasuwar da ta shafi crypto. Mun ji ta bakin wasu da suka zo gurin nan domin koyon wannan sana'a.
Sunana Abdulmalik Mansur, ni ɗaya daga cikin memba ne a cikin kamfanin Nasnu Global Ventures. E to, gaskiya na samu ci gaba da yawa. Kaɗan daga ciki shine, da farko da sanda na zo nan bana iya taron mutane haka in musu bayani ko in musu magana, amma yanzu alhamdulillahi zuwa na kamfanin Nasnu Global Ventures ya sa ina iya tsayawa a gaban al'umma, ko sun kai su nawa ne, na zauna ne musu magana, na waya musu da kai, kuma suna da wani ƙarin bayani ko wani ƙarin haske, na ƙara haska musu. To alhamdulillah, wannan kuma ba ma cewa komai sai dai mu ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Saboda ta fuskan dogaro da kai, yanzu ni na fi ƙarfin wai in tambayi wani abu ko kuma in ce a yi min kaza, in dai bai taka kara ya karya ba, sai dai ma ni in ɗauka in taimaka ma wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mubarak Bello, ni dan asalin jihar Zamfara ne. Sannan na ɗaya daga cikin members a cikin Naslu Global Ventures Limited. So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da za mu cewa Allah face godiya. Duba da irin abubuwa na alkhairi da wannan kamfanin Naslu Global Ventures Limited muka zo muka samu kuma muka ƙara wayewa a cikin shi. Kaɗan daga ciki, a da ina wasu abubuwan gefe waɗanda ba na tunanin cewa za su iya saving future ɗina. So daga baya kuma, bayan na samu saƙon gayyata daga gurin ɗan uwana, yayana, wana MD na wannan kamfanin Naslu Global Ventures Limited, sai na ƙoƙari na karɓi wannan saƙon gayyata, na zo kuma na ga cewa abu ne wanda zai taimake ni, ba ni bai taimaki al'umma baki ɗaya. Ɗan tsokacin da zan yi akan al'umma shine, especially matasa.
Akwai abubuwa da yawa wanda suke tasowa, sai mutum ya ce ni ba zan yi ba, ko kuma ina tsoro. So ɗaya daga cikin ƙalubalai da suke hana nasara akwai tsoro. Akwai wani mutum da nake karanta bio nashi, ya ce, "If you want to become a successful man, you must take challenge in your life, and if you want to become a successful man, you must take risk in your life." So risk abu ne wanda dole sai ka ɗauka. Na yi yau na faɗi, ba shi yake nufin ba zan yi gobe ba. An takaitaccen misali, duba da lokaci, idan kana kasuwa, kana zuwa harkokinka na physically, abin da kake gani kake tabawa, akwai abokananka da yawa wanda wani ya ci kuɗinka, babu yanda za ka yi da shi, ba don ya fi ƙarfinka ba, ba don kana tsoron shi ba, a'a, babu yanda za ka yi da shi duba da wata alaƙa ko kuma wani abu. So the same thing irin wannan, ko kuma ka je kasuwa sai ka tarar da jarabawa ta Allah, yau ga gobara ta faru, shikenan hakan yana nufin gobe za ka koma neman kuɗi ba? Hakan baya nufi. So that ba za ka iya gano na ƙwarai da na banza ba har sai ka shiga ciki ka koya. So jan hankalin da zan yi wa al'umma shine ku shigo cikin wannan tafiya, kuma insha Allah a shirye muke a Nasnu Global Ventures Limited, daga Kano har Lagos, mu je mu same ku, mu muku bita kyauta ba tare da kuɗin ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Khadija, Nasnu Global Venture. I'm the secretary. And since I've been here, Nasnu Global Venture is a place you want to work with because the people here, they are very nice people. And aside from the opportunity to make money that is here, there is a lot of things you can learn from here, like how to mix with people, because in everyday activities you are going to meet a lot of people. Since I've been here, I've achieved a lot of things, and of which I cannot even name. But alhamdulillah, because some things I achieve it here that